Hedkwatan tsaron Najeriya ta fara binciken dalilin janye dakarun soji daga makarantar GGCSS Maga kafin garkuwa da ɗalibai 'yan mata 24 a jihar Kebbi. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce 'yan Najeriya suna da damar neman taimakon ƙasashen waje idan gwamnati ta gaza magance matsalar tsaro. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Gwamnatin jihar Kaduna ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Ahmad Mai Yaƙi ta ce lokacin ruso da korar ma'aikata ya zo ƙarshe. Gwamnonin jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun jaddada buƙatar kafa 'yan sandan jihohi yayin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya DSS ta gayyaci ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Datti Baba Ahmad kan zargin kalaman da za su iya haifar da rikici. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta nemi a kama tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan yunƙurin ƙirƙirar hukumar tsaro. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya daina siyasantar da sha'anin tsaro, ya mai da hankali kan magance ɗimbin ƙalubalen da ke damun jihar a ƙarƙashin mulkinsa. Takaitattun labaran kenan, kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.